To wannan yana daga ciki, amma shi annabi ya sami goyon baya. Ba dan komai ba ma Allah ya halatta mashi mata hattara. Ba wanda aka halatta ya auri mace sama da huɗu duk cikin mutane, amma Allah ya ce ma annabi ya auri mata hattara. Ko me hikimar? Ya kamata ka gano hikimar, dan aikin da annabi ya ɗauko ba aiki ne ƙarami ba, yana da buƙatan waɗanda za su kula da shi yadda ya kamata. Da haka aka halatta mashi auri mata hattara. Da aka yi auri mata hattara domin ya samu kwanciyar hankali ta hanyar kula da da'awarsa. Kuma duk matan nan, in banda waɗanda suke masu sukan matan annabi wanda suke 'yan iska kenan, amma duk matan nan sun rayu da manzon Allah rayuwa ta kyautatawa, sun rayu da manzon Allah, sun kyautata masa iya kyautatawa. Ƙarshen kyautatawa ma annabi ya mutu ne akan ƙirjin na Aisha. Kuma babu wani ɗan iskan ɗan shi'an da zai musun wannan wallahi, ya ce wai annabi mutu a ɗakin na Aisha, babu shi. Idan har ba za ka yi musun wannan ba, kuma duk wanda yake sukan na Aisha, to billahi azim yana sukan annabi ne, ko kuwa? Saboda me yasa na faɗa haka? Idan ka ce Nana Aisha ba mutumin kirki ba ne, ba ta da kamun kaya, haka wancan ɗan iskan malamin ana ce mishi Yasir Habib ya fito yake cewa shi Nana Aisha ba wai wata matsala ne yake da ita da shi ba, mace ce wacce ba ta da kamun kai. Yanzu in baɗa maka yanzu in kai yanzu ba ma kai ga ba ma annabi ba, kai yanzu in ce maka yanzu kai a hannun karuwa ka mutu, menene nake, wani zato nake maka, alheri ko sharri? Suka ce Nana Aisha karuwa ne, annabi kenan ya mutu a hannun wa? Ƙarshe suka ce ai ba ma wannan mutuwan da ya, suka ce eh sun yarda ya ta mutu, ya mutu akan kirjinta, amma guba ta sa mishi ya mutu, ta sa mishi guba ya sha, ta ce suka ce tsura suka ma annabi suka kashe shi. To har yau kabarin annaba a ɗakin Nana Aisha yake. Idan da ko Allah subhanahu wata'ala bai yarda da Nana Aisha ba, na farko Allah ba zai bari ya mutu a ɗakin ta ba, ba ma zai mutu ta kusan, ba zai bari Nana Aisha ta kusanci manzo Allah ba. Amma hawan dan iska yana iya kallon Nana Aisha, mun ce ummul mu'minin, ya ce shi ba uwar shi ba ne, mun ce uwar mu'mina, ya ce shi ba uwar shi ba ne. Wani dan shi ya ce mun, na ce mishi Nana Aisha radiyallahu anha ummul mu'minina, ya ce uwarka da ni dai ba uwata bace. Na ce to ai ba matsala ba ne, dan uwar mu'mina ne, kai kuma ba mu'mini ba ne, ko kuwa? Gaskiya ka faɗa, ba kai kuskure ba. To don haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu duba a rayuwar wa annabi. Ba don komai ba ya sa wannan littafi yake da mahimmanci na sa shi. Yanzu wannan saukewa zai zama wajen na uku kenan sauke littafin nan. Mutane da dama ba su san ma rayuwar annabi ba, sunan kawai suka sani. Amma wallahi karanta tarihi shine zai rugurguza da shi'a. Duk inda ake karanta tarihi za ga shi'a ba sa so. Da haka daga tarihi ne ake gano gaskiyan me, gaskiyan al'amari. To da haka annabi ya rayu cikin matansa, Allah ya zaɓa mashi mata, ya kuma isar da saƙon Allah yadda ya kamata. To za ga suna kawo ayoyi su ce Nana Hafsa da Nana Aisha Allah ya tsine musu albarka. Nana Hafsa Allah ya tsine. Yanzu ba annabi ya saki Nana Hafsa ba, sakin ta yayi ya ce na sake ki, amma sai ga aya da zafi zafinta daga sama. Allah ya ce kan mayar da ita fa innaha zawjatuka fid dunya wal akhirah, matakka ne a nan duniya da kuma lahira, kan mayar da ita. Allah ya ce fa innaha sawwama qawwama, tana yawan azumi, tana yawan kiyamul layl, dan haka mayar da ita. Annabi fa bisa ra'ayin kansa ya ce ya sake ta, shi kuma Allah a bisa ra'ayinsa ya ce mayar da ita. Wani kuma ya zo ya ce eh iska ce. Kaga akwai matsala ko babu? Kuma na sha kama matsalar shi'a, nake tambayan su, nake ce musu wani dan shi'a ya ce min duk abokan annabi yan iska ne. Na ce suwa? Ya ce Abubakar da Umar da Usman da sauransu. Na ce matan annabi? Ya ce dukansu ma a hankali, ba su da kamun kai. Sai na ce to amma kaga Zakzaky, na samu labarin cewa duk abokansa yan shaye-shaye ne, kuma matansa karuwai ne. Ya ce dan me za ka faɗa haka kan Zakzaky? Ban yafe maka ba, Allah ya isa, kaza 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 kaza. Ya ce oh, shi Zakzaky ya samu abokan ƙwarai, annabi bai samu ba. Shi Zakzaky ya samu matan ƙwarai, amma annabi bai samu ba. Ya aka yi tunanin ka ya baka haka?
Akwai wannan shi'a da ya kama ya dinga tsine ma Abubakar da Umar, kullum sai ya turo min ta inbox. Ya ce Allah ya tsine ma Abubakar da Umar, Allah ya tsine ma Umar, Allah ya tsine ma Abubakar. Sai na ce mishi wannan tsinuwan bata dame ni ba dangane da haka, amma tambaya da matsayi zan maka. Tun da kake a rayuwanka so nawa ka taba tsine ma Fir'auna? Ya ce shi tun da yake bai taba tsine ma Fir'auna ba. Ya ce tsakaninka da Allah, a laifin da kake tunanin Abubakar da Umar sun maka ya kai laifin da Fir'auna ya ma Allah, da ya ce wa qala ana rabbukum a'ala, ni ne ubangijinku baki ɗaya, da kashe mata yara da yake yi mazaje, da raya mata da yake yi, duka wannan bai sa ka zagi Fir'auna ba, baka taba tsine mishi ba. Amma yau Abubakar da Umar su ne abin tsinuwa akan abin da baka da dalili akai. To kaga wayannan matsalolin suna da yawa. Kuma ni abin da nake faɗi mai ƴan uwa na Ahlus sunna akan munazara da ƴan shi'a, kar ka yadda kana munazara da ƴan shi'a ka zagi wani malamin su ko ka tsine ma wani wa. Kana tsine ma wani malamin su zai tsine ma Abubakar da Umar. Yanzu laifin ya dawo kanka. Shi yasa Allah ya ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha mi adwan bi ghairi. Kar ku zagi Allah wasu sai su zagi Allah ba tare da me ba. Kar ka zagi Allah wasu mutane, idan ka zage su, su ba kai za su zaga ba, Allah za su zaga. To kaga su ta dalilin zagin abin da bai kai darajan kwatan kwatan daraja ko da tsimman goge ɗakin manzon Allah ba, ka zage su, so kuma su hau kan sahabbansa su zaga, ka jawo matsalar da take da girma mai yawa. Da haka sai kai kaffa kaffa. In za a yi tattaunawa ta ilimi a yi, in sun fara tsine tsine to ka ƙara gaba. Dan wannan ita ce ɗabi'arsu. Da don wani malami ya fito cikin littafinsa yana cewa duk wanda ya tsine ma Abubakar da Umar sai mala'iku sun sako sun masa addu'an Allah ya gafarta masa. Ya ce zikiri ne na safe da ranar da yamma. Wannan zikiri ne na safe da ranar da yamma. Da haka an ba su wannan fatawar. Amma abin da muke cewa shine za mu je lahira, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tabbatar mana da wanda yake kan.